Assalamu alaikum. Ɗaukar fansar macijiya kashi na uku. A wani ɓangare kuwa, limsassun idanunsa wanda ya ƙawata fuskarsa ya buɗe ya sauke su a kan Taj wanda yake zaune a kan kujerar da yake fuskantarsa. Duk da yanayin damuwa da ɓacin rai bai hana tsantsan kyansa fitowa ba. Yazilin, ka kwantar da hankalinka, ka san me za ka gaya wa mai martaba. Ka san an kusa shiga family meeting akan zancen. Kallonsa kawai yake ba tare da ya ce ƙala ba, wayarsa ce ta soma ringing. Ganin Yahana ya sa shi ɗauka don ya ji me ya samu a bincika masa a kanta. Ɗaukar wayar ya yi ba tare da ya ce komi ba. Jin an ɗauka wayar ya sa ya yi sallama, a saman leɓɓansa ya amsa. Soma magana Yahana ya yi da bayani a kanta sai da ya gama sauraron sa sannan ya kashe wayar. Kallonsa Taj ya yi yana tambayar sa ya ake ciki, sai da ya ja iska ya furzar ya sake jan wasu sakanni kafin ya soma magana kamar an masa dole. Babu hannunta a ciki, yanzu haka ma tana asibiti. Ya ƙara maganar yana duban Taj da ya zuba masa idanu yana tausayin abokinsa. Yanzu me za ka ce wa mai martaba akan banzan hotuna ɗin da aka yi amfani da su fa? Bakinsa ya ɗan ciza yana sake kallon Taj. An yi haka ne don a ɓata maka suna, amma ko menene dalilin haka oho. Ya ƙarashe maganar yana ɗan ɗage kafaɗansa, murmushi kawai ya yi don ya san ya zai yi da su. Man, bara na je na yi wanka sai na zo mu wuce masarauta. Kai kawai ya ɗaga masa ya wuce. Assalamu alaikum. Ɗaukar fansar macijiya kashi na huɗu. Masarautar Miyatti. A jingine take jikin bango kamar za ta yi kuka, haka take kallon wayar, sake kira ta yi amma har ta katse ba a ɗauka ba. Anty Laila, ki ɗauki wayar nan mana please. Ta faɗa kamar za ta fashe da kuka, sake gwadawa ta yi a karo na babu adadi, cikin sa'a ta ɗauka, ko sallama ba ta yi ba ta soma kwarara magana. Anty, na shiga uku, ta faɗa hawaye na fitowa daga idanunta cike da damuwa ta soma tambayar ta. Me ya faru, Jidda? Fuskarta ta goge kafin ta buɗe bakinta ta soma magana. Komai ma ya faru akan abin da aka wallafa akan batun Yarima Yazilin da wannan shegiyar mai siffar aljanu, kuma na ji Umma ta ce wallahi ba za ta bari ya aure ni ba, ai wannan abin kunya ne a wajenta. Dafe ƙirji Anty Laila ta yi jin maganar Jidda. Ki kwantar da hankalinki, zan zo gida gobe sai mu yi magana, yanzu Abu Hanif ya dawo, bara na je yana kira na. Tana gama faɗar maganar ta kashe wayar, ita ko Jidda cikin fada ta nufa don lokacin family meeting ya yi. Gaba ɗaya ahalin gidan masarautar Miyatti sun hallara, mutum ɗaya suke jira, wato Yarima Yazilin, ran kowa a ɓace yake da shi. Shi da ya kamata ya riga kowa zuwa amma shi ne zai yi zuwan ƙarshe. Umma ta faɗa a zuciyarta tana jan kwafa. Cikin takunsa mai narkar da zuciyar 'yan mata cike da izza yake takunsa wanda yake bayyanar da tsantsan mulki, fuskarsa kamar kullum a haɗe. Gaishe da mai martaba da sauran mutanen wajen yayi kafin ya zauna. Addu'a aka fara gabatarwa kafin aka soma magana akan abin da ya faru. Gyaran murya mai martaba yayi kafin ya soma magana. Ina mai bawa ɗaukacin jama'ar wannan masarauta haƙuri akan abin da ya faru, sannan na dawo kanka. Sarki Abdulra'uf ya faɗa yana nuna Yazilin da hannunsa. Yanzu abin da ka yi ya dace, tukunma menene haɗinka da yarinyar? Sun koyar da kansa ƙasa ya yi ba tare da ya bawa mai martaba ansa ba, kuma dama kowa ya yi tunanin haka. Ba magana ake maka ba. Sarauniya Zulaihat ta faɗa a tsawace, ɗago kansa ya yi wanda yake masifar sara mai ya sauke akan Umma wacce take hararansa. A hankali ya soma buɗe leɓɓansa yana faɗin, matar da zan aura. Ba iya mai martaba ba, kowa da ke wajen sai da ya girgiza da jin zancen. Zancen aurenka da mai sunan mamana fa. Hannu mai martaba ya ɗaga mata, hakan ya sa Sarauniya Zulaihat yin shiru. A haka za ka aure ta bayan kun gama watsewa a waje? Runtse idanuwansa ya yi don ya ji zafin zancen, amma a haka ya ɗaga kansa alamar e. Ɓacin rai iya ƙololuwa Anty Salma ta yi shi, bare uwar gayya Gwaggo Sakina. Shi kenan. Kowa da ke wajen sai da ya kalli mai martaba jin ansar da ya bayar. Yana gama faɗa ya fice, ko addu'a bai jira ba, tsaban ransa a ɓace yake. Kaman jira yake mai martaba ya fita shi ma ya fice. Parking space ya nufa, motarsa ya shiga ya bar masarautar.